Bayan rasuwar babban malamin addini a faɗin Najeriya Shehu Usman Ɗahiru Bauchi, takaddama da cece-kuce na ci gaba da faruwa tsakanin wasu daga cikin malaman Ahlus Sunna da ma wasu daga cikin malaman ɗariƙu. Inda a ɓangaren wasu daga cikin matasan malaman Ahlus Sunnan suke bayyana abin da suke yi a matsayin ramuwar gayya akan abin da aka yi a lokacin da Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Allah ya karɓi rayuwarsa. Sheikh Muhammad Nura Khalid ya aika saƙo na musamman zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya da ma ƙarin tsokacinsa akan matsalar rashin tsaro take ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya.
Yau gaskiya za mu yi magana akan abubuwa guda uku. Na farko, mun riga mun rubuta a shafinmu na sadar da zumunta, ta'aziyya ce. Ba wai don ana maimaita ta'aziyya ba, sai dai don kasancewar akwai darussa da ya kamata mu ɗauka a kan rayuwar shi dattijan malami Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi. Muna fatan Allah ya ji kanshi ya ba wa iyalansa haƙuri. Wato akwai darussa da za mu ɗauka a kan mutuwarsa. Abu na biyu kuma da za mu yi magana a kai shine a kan majalisar ƙasa, irin abubuwan da suka faru kwanan nan a cikin majalisar, irin maganganun da wakilan al'umma suka yi a cikin majalisar. Abu na uku shine maganar abin da ya faru a jihar Niger na an sake ɗiban kuma manoma maza da mata, har ma da mai ciki da mai goyo, amma dai an ɗan tausaya an sako mai cikin. Bari mu fara daga kan wannan abu. Shi ba tsawaitawa za mu yi ba, ya riga ya zama muku jiki. A ce an kashe mutane ko an kwashi jama'a a ƙasa ya zama jiki, sai dai mu ce Allah ya sauƙe. Amma abin da ya sa nake so in yi tsokaci a kai shine maganganu sun fara yin yawa sosai a ƙasan nan, musamman daga kudancin ƙasa, cewa kamar muna goyon bayan kar a kashe 'yan ta'adda ko muna cewa mutanenmu ne. Amma gaskiya ni na sha faɗa, ba wani dalili da zai sa a ce wai a ragawa 'yan ta'addan nan. Gaskiyar magana kenan. Idan ma wasu daga cikin arewacin Najeriya suna ganin kaman cewa za a yi sulhu da su, ko za a yi tattauna, ko za a yi abin nan a sa su a an cuce su ne, an ɓata musu rai ne, ba a sa su a budget ba, ba sa samun wani abu a ƙasa. To mu dawo mu kalli waɗannan abubuwa a hankali. Don Allah, mutanen da ake kashewa su suka wa wa'annan mutane laifi? Muƙaddara an musu laifi, an ba su cikin talauci, an hana su, an ƙi a sa su a budget ɗin ƙasa, an musu kaza, an musu kaza. To waye ya musu wannan laifin? Wace shari'a ce ta ce wani ya yi laifi kuma a zo a hukunta wani daban? Don Allah, kai kana jin zai yiwu wani yana zazzaɓi a ba wani magani ya sha? Zai yiwu? Waɗannan mutane waɗanda ake kashewa su ma fa an zalunce su, haka ne ko ba haka ba? An hana su hanya, an hana su wuta, an hana su komai, amma suka haƙura suka ce su bayin Allah ne, ba za su zagi kowa ba, ba za su cuci kowa ba. To kai kuma sai ka je ka ɗauko bindiga ka zo ka kashe waɗanda ake cuta, ka ƙona musu ƙauye, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kuma sai a ce wai yanzu a roƙe ka a zo a yi sulhu da kai. Ai ana sulhu ne da wanda aka yi masa laifi. Waye ya maka laifi kai da ka kashe mutane?
Saboda haka maganar gaskiya ita ce, babu maganan a sassauta wa wa'annan mutane. Idan gwamnati za ta tashi ta nuna tana da ƙarfi ta yaƙe su, kuma na sha faɗa, wallahi azim ba mutanenmu ba ne. Wallahi. Na farko ka ɗauki Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Saboda haka a shari'ar Allah ba yanda za a yi wani ya yi maka laifi ka zo ka hukunta wani, kuma sannan a zo a lallaba ka a ce ka yi haƙuri wai a yi sulhu da kai. A shari'ar ƙasa ma haka. Don haka babu maganar cewa a yi sassauci ma 'yan ta'addan nan, kuma ba mutanenmu ba ne. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce wa Allah ya ceci ɗanshi, ɗanshi wanda ya yi ba daidai ba, saboda Allah ya ce masa za a yi ɗufanu, ka ɗebi iyalanka ka sa a jirgi. Ba an yi haka da annabi Nuhu ba? Da ya ga ɗansa zai halaka, me ya ce? Ya ce inna bini min ahali. Sai Allah ya ce masa me? Innahu laysa min ahalika, baya cikin iyalanka, aikin shi ya fidda shi. Saboda haka ba sa cikin mu, ba sa tare da mu, ba abin da ya haɗa mu da su sai in sun ajiye bindiga sun daina kashe mutane, kuma sai sun tuba. Haka ka'idar take a cikin Alƙur'ani. Da aka ce waɗanda suke yaƙar Allah da manzansa ga hukuncin da za a sa musu, sai aka ce idan sun tuba min qabli an tasilu ilai an taqdiru alaihim, idan suka tuba kafin ku kai gare su, to shine za a yi sulhu. Da aka 'yan bindiga su tuba su ajiye makami. Tuba kuma su ne za su yadda sun yi wa ƙasa laifi kuma sun zalunci 'yan ƙasa. Ba ƙasa ce za ta ce ku zo ku yi haƙuri, an yi muku laifi an bar ku cikin talauci ba. Wannan laifi duk talakan Najeriya an masa wannan laifin, dukan mu haƙuri za mu yi. Wannan shine magana ta farko. Magana ta biyu tana da alaƙa da wannan 'yan uwa. Majalisar dattawa ko da majalisar ƙasa duka an samu waɗanda suka tashi suka yi maganganu waɗanda tuntuni ya kamata a yi irin waɗannan maganganu. Ina jin akwai wani daga cikin jihar Kano, zan iya faɗan ɗaya. Akwai wani ma daga cikin jihar daga nan South South South. Ina tsammanin akwai ma Oshomole ko something like that. Dukansu sun yi maganganu. Amma idan ka ɗauki maganar, musamman maganar wakilin jihar Kano, ku yi haƙuri, ba na so in dinga yawan faɗan sunan mutane ne saboda abin nan. In ka ɗauki majalisar wakilin majalisar jihar Kano daga wajejen Tudun Wada, Doguwa, something Dogo, ko akwai wanda ya magana ai. Yawwa, ƙashe ka san sunan shi. To in ka ɗauki wani sashi na maganganunsa, ka je don Allah ka saurara, ka ɗauko maganganun da nake yi a baya, ka gani, ka auna su ka gani. Mun daɗe muna wayannan maganganu, kuma wallahi sai an koma kansu. Particularly da yake cewa idan ba zai yiwu ba a rufe majalisar mana. To in ka rufe majalisa fa, menene bambancin rufe majalisa da rashin zaɓe? Kun gane maganar da kyau kuwa? Mu ne muka ce ko dai a ba mu tsaro ko mu ƙi yin zaɓe. Sai ɗan majalisa ya ce ko dai a kawo tsaro ko a rufe majalisa. Menene bambanci? Kun gane maganar? Shekara nawa na faɗi wannan maganar?
Har aka yi ta cece kuce a ce a kai. To wallahi sai an je kanta. Bari ma in ƙara muku da tsokaci na huɗu wanda ban faɗe shi a farko ba, shine juyin mulki da aka yi a Gini. Juyin mulki yana nema ya zama yayi a Afirka, har Najeriya ta yi magana a kai. To amma yanzu muna da tambaya ne, wane ne yake wa demokuraɗiyya kutun gwila a Afirka ne kam? Tambaya ce wannan. Waye yake wa demokuraɗiyya kutun gwila a Afirka? Na san wani bai san kalmar kutun gwila ba ko? To wane ne yake sabotaging din, wato yake kawo demokuraɗiyya cikas a Afirka? Na'am? Faɗe su da Hausa za mu fi ganewa. 'Yan siyasa, 'yan demokuraɗiyya, waɗanda suke cin ribar demokuraɗiyya, su suke wa demokuraɗiyya kutun gwila a ƙasar nan, a Afirka. Domin duk mutumin da ya yi amfani da demokuraɗiyya ya shiga ofis mai kyau, ya sarrafa kuɗin al'umma, ya shiga gida mai kyau, ya shiga mota mai kyau, amma ya ƙi ya sa doka ta yi aiki wajen sama wa al'umma tsaro, ya ƙi ya sa doka ta yi aiki wajen yin nagartaccen zaɓe, ƙuri'ar talaka ta yi hukunci, wannan ai shi ne maƙiyin dimokuraɗiyya. Don shi ya buɗa wa soja ƙofar ya shigo. Saboda haka wannan magana kira ne ga 'yan demokuraɗiyya. Idan da gaske kuna kishin demokuraɗiyya, to ku fito da ƙa'idodin demokuraɗiyya. Na farko babba daga cikin ƙa'idodin demokuraɗiyya shine rule of law, doka ta yi aiki. Dokar kuma ƙasan nan abin da ta ce, aikin gwamnati number one, primary objective, primary duty, primary responsibility na gwamnati shine ta samar da tsaro. Kuma dukkan ku da mu da ku duk mun yadda cewa kun kasa samar da tsaro. Daka idan kuna so demokradiyya ta zauna lafiya a Najeriya in particular, ba zuwa za ku yi kuna maganan Gini ba, ku zauna ku samar da tsaro a Najeriya. Abubuwan da muke faɗa shekaru da dama, wallahi sai an zo an maimaita su a fadar shugaban ƙasa, a gaban shugaban ƙasa, sai an maimaita su. Ai gashi nan mun faɗa mun ce zaɓen talaka bai da amfani idan ba za a sama masa tsaro ba. Kun ce mun yi laifi. To yanzu sai ku je ku kama Ado Doguwa, ku fidda shi daga majalisa kamar yadda kuka fidda mu daga masallaci, ku ce shi ma ya yi laifi. In kun kasa yin haka, innakum izan lamina zalimi. Wannan sako ne zuwa ga mutane da yawa. Ban sani ba ko kana cikinsu, na ga dake. An fahimta da kyau? Allah ya taimake ka. Na sai kuma magana ta ƙarshe, tsokaci na ƙarshe, na gaya muku darussa ne daga rayuwar Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi. Na'am.
Waɗanda Alhassan Ado Doguwan ya yi, ya yarda cewa fatin su ne take mulki, shi ma ɗan fati ne, amma ba a yi daidai ba a cewar shi.
Haka ne mana.
Yawwa, amma kuma malami a nawa ganin a cewar shi bai daidai ba, me yasa bai bar kujerar shi ba ce in dai ba za a yi daidai ba?
Wannan shi za ka tambaya. Ka fahimta da kyau? Na'am. A darussan da za mu ɗauka daga rayuwar Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ji kanshi da rahama. Idan zan yi magana yanzu, zan yi magana ne a fahimta ta da rayuwa da addini. Ba zan yi magana ne a kan cewa ni ɗan salafiya ne ko izala ko ɗariƙa ko kaza ba. Wannan ka ajiye, domin Sheikh Tahir Usman Bauchi shugaba ne ma guda na ɗariƙar Tijjaniya.
Duk abin da ya yi, in Allah zai karɓi Tijjaniya ko ba zai karɓa ba, ba aiki na ba ne, ba aikinka ba ne mu hukunta wannan. Yanzu yana gaban Allah. Amma akwai abubuwan da ƙiri-ƙiri mun gansu waɗanda suke za mu ɗau darasi a ciki. Na farko dai, ba za ka iya ƙirga mutanen da suka haddace Alƙur'ani ta hanyar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ba. Kuma ba mu da wani littafi da ya kai Alƙur'ani. Kuma ya zauna ya dinga karantar da mutane Alƙur'ani a rayuwarsa, ana ta haddacewa. Hakanan kuma 'ya'yansa, ba za ka iya ƙirga yaron da bai gama wayo ba ya haddace ƙur'ani cikin 'ya'yansa da jikokin shi. Sannan Allah ya masa albarkar tsawon rayuwa, ya yi tsawon rayuwa. Kana kuma a sani na dai a Najeriya a yanzu, ranan da ya rasu, babu malamin da ake saurararsa kamar shi, saurare na mutuntawa da girmamawa. Ni dai haka assessment ɗina ya bani. In kai kana da shi kuma, to wannan kuma mahangan mu ce da ni da kai daban. Don haka bayin Allah na ƙwarai, ku yi ƙoƙari ku yi fatan Allah ya muku albarka irin ta rayuwarsa. Ka yi tsawon kwana, ka yi 'ya'ya da yawa waɗanda suke kuma galibi ni ban taɓa ganin an ɗaga ɗansa guda ɗaya an ce shiririta ne shi ba. Akan abin nan da ya yi imani suna nan a kai kuma suna ƙoƙari. Sannan kuma ga almajirai da ya karantar. Abin da ya sa na ɗauko wa'annan darussa shine ina so ne in yi kira ga ahalus sunna, malaman ahalus sunna, don Allah kuwa Allah ku fito ku barranta daga waɗanda suke jingina kansu da ahalus sunna, suke maganganu marasa kyau akan rasuwan malamin nan. Ku barranta, domin ba daidai ba ne. In kuka yi shiru kaman kun yarda ne. Ina wani zai ce ai a cikin almajiransa ko waɗanda suka yi imani da shi akwai wanda ya yi wani abu. To ɗazu muka karanta ayar Alƙur'ani, wala taziru waziratun wuzra ukura. Wani ba zai ɗauki zunubin wani ba. Duk abin da ya kamata mu yi a ƙasan nan shine mu dawo mu rungumi zaman lafiya, mu yafe wa junanmu, mu karɓi alherin junanmu. Abin da muke gani a wajen wani wanda ba na alheri ba, to ba mu kai annabi fa daraja ba. Ko akwai wanda ya kai annabi a cikinmu? To me aka ce wa annabi? Fa'afu anhum wastaghfir lahum. Sannan in suna da rai, wa shawurhum fil amri. Ka musu rangwame wayanda suka ma laifi, ka musu rangume. In ba kai suka wa laifi ba, Allah suka wa, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara. Ina fata ana fahimta. Saboda haka muna fata Allah ya ji kansa da rahama, su kuma iyalansu Allah ya ba su haƙuri, Allah ya ba da ikon cike gurbin da ya bari, amma cike gurbin yana da wahala. Allah ya sa mun dace.